Barcelona da farko ta yi shirin miƙa wa Inaki Pena tayin ƙarin kwantaragi, amma a halin yanzu babu tabbaci akan makomarsa, kuma ana sa rai mai tsaron ragar zai yanke shawara a ƙarshen wannan kakar. Majiyoyi da dama na hasashen cewa Inaki Pena ka iya tashi daga Barcelona duba da yadda aka mai yankan ƙauna, inda ya jima a tsawon rayuwar shi yana jiran samun dama a Barcelona, amma kuma bayan ya same ta cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya rasa ta. Ɗan wasan yana tunanin tashi daga Barcelona, amma dai matsayar ƙarshe zai yanke ta ne idan aka kammala kakar wasan nan da muke ciki. Daga ɓangare guda kuma, Barcelona ta cimma yarjejeniya da wani mai tsaron raga, wato Aaron Yaakobishvili, akan sabunta kwantaragin shi. An sha kai ruwa rana sosai wajen tabbatuwar wannan sabuntawar, amma yanzu komai ya zo ƙarshe, inda ɗan wasan ya yarda tare da ƙara tsayin kwantaraginsa a Barcelona. Ana mai kallon shahararren mai tsaron raga ne wanda zai zama wani nan gaba. Shi dai ɗan wasa Yaakobishvili yana ɗaya daga cikin waɗanda suke taka rawar gani a ƙaramar ƙungiyar Barcelona, kuma tuni Hansi Flick ya gayyace shi babbar ƙungiyar Barcelona domin ci gaba da taka leda a wannan ƙungiya. Labari mai daɗi kuma mara daɗi ga Barcelona, inda shahararren ɗan wasan ƙwallon ƙafa nan ɗan ƙasar Jamus mai takawa Bayern Munich wasa, wato Jamal Musiala, ya sabunta kwantaragin shi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich daga nan har zuwa shekarar 2030. Ana alaƙanta ɗan wasan da zuwa Barca saboda Hansi Flick, amma da wannan sabunta kwantaragin, alamu na nuni da cewar hasashen da ake yi na zai zo Barcelona ya zo ƙarshe. Musiala ya lashe gasar Bundesliga har sau huɗu tare da lashe manya-manyan kofuna guda biyar da ƙungiyar ta Bavaria. 'Yan amana, me za ku ce game da wannan labari? A huta lafiya.